Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 29. A kan wata cushion sofa ya zauna, nan ya shiga jona na'urorin yana kunna kowace na duka sassan garden ɗin. Don so yake ya ga tun yaushe aka fara masa irin haka. Abin mamakin kuma footage camera ɗin bata nuna mai komai ba, sai shigar Moho da kuma yadda ta fita kamar a tsorace da ya gani. Sai kuma shigar Mira tun daga ranar farko har zuwa yau da yadda take zuba shirmenta. Bai murmusa ba, bai kuma ɗaure fuskan ba, don shi ba mutum ba ne da ake iya fuskantar yanayinsa kai tsaye. Mira kuwa a nutse take cire ƙafafunta, amma kuma daga can ƙasan zuciyarta tsoro ne fal na yadda al'amura suka faru cikin abin da bai wuce seconds ba. Tsabar kanta ya rikice, takamaimai sai ta rasa hanyar da za ta koma ɓangaren Um ɗin. Don gini ne masu yawa, kuma kusan iri ɗaya, wanda dole idan ba ka saba rayuwa a cikinsa ba kanka ya ringa rikicewa wajen bambanta su. Wani matsanancin faɗuwar gaba na tsinci kaina a ciki. A raina na rasa me dalilin da yasa duk sanda zan haɗu da matar nake tsintar kaina da faɗuwar gaban. Sai ma na rasa ta yadda zan saisaita tunanina na gane ainihin abin da yake haifar min da hakan. Maganganun da kunnuwana suka jiyo min daga gare ta ne suka sanya ƙirjina wani irin dokawa, wanda kai tsaye ya dirar min da wani irin matsanancin ciwon kai tare da zazzaɓi mai zafin gaske. A take jikina ya shiga rawar sanyi. Dama kuma gani da jikakkun kaya, wanda dama na san babu tantama sai hakan ya haifar min da zazzaɓi ko mura. Na yi ta atishawa ba ƙaƙƙautawa. Shi ya sa san ba ma ga maciji da ruwa. Da baya na soma ja idanuna na son rufewa daga kallon gabana. Amma ƙarfin hali da taurin zuciya ya sanya na ƙi ba ma hakan damar ta hanyar hana su kullewar. Ga wata shegiyar jirin da ke ɗiba na, amma haka nake takawa ina ja cikin ƙarfin hali. Daf da shiga ƙofar falon ta yi baya lu, a nan jirin ya samu galabar kayar da ita. Da sauri Afiya da fitowarta kenan daga sassan Um ta taro ta, tana ɗora hannunta saman hancinta, ta ji ko da sauran numfashi. Jin babu alamar numfashin ne ya sanya ta komawa passes na Um ɗin. Babu daɗewa sai ga ta sun fito tare da Um da Jesira. Tun fitowar Um bayin da ke jere a layi suke duka mata, wasu na zubewa idan sun ganta saboda girmamawa. Sai dai sam hankalinta bai kai gare su ba, saboda tashin hankalin da take ciki akan Mira. Kama min ita Afiya mu kai ta ciki. Da to Afiya ta amsa ta, suna shigar da Mira can cikin bedroom na Um. Zama ta yi a gefen lallausan gadonta, wanda ya ji ado da tarin mayafai irin na sarauta, ta cire alkyabbar da ke jikinta. Wayarta ta ɗauka hankali tashe, kai tsaye ga Galiyon ta yi calling. Gaga, maza yanzu ka zo, duk abin da kake ka katse shi. Maryam ce babu lafiya. Maryama? Ya maimaita sunan a can ƙasar ranshi. Yana tuna waye mai irin wannan sunan a gidan. Ba tare da ya ko tuna mai sunan ba, ya datse kiran yana fitowa daga cikin computer room ɗin da ya ɗebi lokuta masu tsayi a cikinsa. Yana checking out na duka abubuwan da yake da buƙatar ganin su. Cikin abin da bai gaza mintuna 5 ba, sai gashi ya fito har bedroom na Um ɗin. A kan wata calkiya sofa ya zauna mai launin L yana mai fuskantar gadon. Da buƙatar ka fara rage mata kayan jikinta, da dukkan alamu shine ya bata damuwar. Ya ji muryar Um na bashi umarnin hakan kai tsaye. Kallo ɗaya ya ma inda take kwancen ya ɗauke kansa a kallonta. Tsam ya miƙe tsaye bai ko kalli inda Um take ba. Ya ɗaga ta cilak yana fita da ita baki ɗayanta, tamkar wacce ya ɗauki jaririya. Lallai sai yau na sake tabbatar da cewar mutumin nan ba ƙaramin ma'abocin gym ba ne. Duk ilahirin jikinsa a mummurɗe yake, alamar ƙarfi sosai ta bayyana a jikinsa. Cikin wani L room ya shige, kana buɗe ta zaka tadda upstairs wadda ta yi sama. In ka bi ta, za ta kai ka ɗakunan bacci ne guda biyu da ke jere. Floor ne mai girma haka amma ba irin girman nan sosai ba, wanda ya ƙawatu da kujerun fatu masu taushi da tsantsi, gefe guda kuma na'urar ɗumama ɗaki. A kan doguwar couch ya kwantar da ita, jikakkun kayan jikinta ya fara zare mata, tare da ɗaura mata towel ɗin da ya gani. A hankali ya kai lips nashi saman lips nata, saurin zame bakinsa ya yi, jin yadda ilahirin jikinta ya ɗauki wani irin kalan zafi sosai mai turara jiki. Mayarwa ya yi tare da fara zuƙo numfashinta, ya jima kafin ya samu da ƙyar ta ja wani goron numfashi. Fatar idonta ne ya soma motsi alamar tana son buɗe idon, amma kuma yaji-yaji da raɗaɗin da ke mata ne ya sanya ta gaza buɗe idon. A hankali bakinta ya fara motsi wanda baka jin abin da take cewar. Ido ya tsura ma bakin nata. Take ya soma fahimtar maganganun da take faɗi cikin can ƙarshen sauti.
Anne, wannan gidan ba gidan zama ba ne, domin kuwa son kai da zalunci da ke danƙare a cikinsa ya zarce sanin mai tunani. Gida ne da yake dab da tarwatsewa, wanda ƙarfi da yaji ake son zalunci ya zam shi ne gaba da komai na gidan. Anne, don Allah kar ku bari hakan ya taɓa faruwa. Don Allah me kika ma waɗannan mutanen da suke son ganin bayanki har ƙarshe, Um? Bakinta ya rufe da nasa bakin, yana jin abin da ya tokare ƙirjinsa ɗazun, yanzu kuwa yana shirin dawo masa. Sai kuma a hankali ya zare bakinsa, tare da tsare ta da dukkan manyan idanunsa a kanta. Mene ba journalist kamar ki tsoro har haka? Haka ta ji sautin muryarsa ya daki ƙirjinta. Sai dai babu halinta kuma wata maganar, don maimakon ta ji afuwa, sai ma sake tsanani da jikin nata ya sake yi, wanda hakan ne ya tilasta shi fita a room ɗin. Babu jimawa sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da first aid box. Ruwan allurai ya haɗa tana kwance a inda ya kwantar da ita. Sai da ke zaune a gefenta, wacce fitarsa da ta gani ne ya sanya ta shigowa. Alluran ya mata, yana gama mata ya fice, bayan ya nuna ma yadda za ta bata magunguna. A nan ɗakin ta ya jinyarta har wajen kwanaki 3 abinta. Shi kuwa AK tun daga ranar bai sake ko waiwayar inda take ba. Alhamdulillah, jikin nata kuma ya yi sauƙi sosai, sai atishawar da take fama da shi. Shi yasa kullum zaka tadda ta riƙe da tissue a hannu. Tafiya ce ta kama AK ta gaggawa zuwa ƙasar Switzerland. Ganin kuma yanayin jikin, alhamdulillah, hakan ne ya bashi ƙwarin gwiwar tafiyar. Kaf gidan babu wanda ya san da tafiyar nashi, idan ka ɗauke kawai, don ko Jesra bata sani ba, bare Mira wacce take ta kanta, da ke ma ba wani daɗewa zai yi ba, one week ne kawai zai ya dawo. Today is just like any other day. Ƙarar alarm ɗin da na saita ne ya tada ni ƙarfe 5 daidai kamar yadda na saba. Ban tashi ba illa mitsitsike idanuna da na yi, tare da addu'ar tashi a bacci ina haɗawa da salati. Sosai nake jin touch, abubuwa sun yi min yawa, amma ba na raba ɗayan biyun har da magungunan da na sha, wanda na tabbata su ne suke sake relax nawa tight. Yau a ɗakinmu na kwana tare da Jesira. Kallon bed ɗin da take kwance na yi, har zan tada ta, na tuna tana fashin sallah. Tuna hakan da na yi ne ya sa ni fasa tashin nata. Jiki a mace na miƙe tare da shigewa bathroom. Tsarki ne tare da ɗauro alwala na kalli alƙibla. Switzerland, katafaren two-storey building gida ne mai matuƙar kyau da tsada, iya haɗuwa gidan nan ya haɗu. Kai da ganin gidan ka san masu rayuwa cikin wannan gidan, ko dai wannan babban ƙusa ne wanda ya ci ya sha har ya tada kai, ko wani babban ɗan kasuwa. Gate ɗin gidan kawai abin a tsaya a kalla ne. Ɓangare biyu ne a cikin gidan. Ga wani ɗan madaidaicin pool a tsakar harabar gidan. Daga gefen hagu kuwa, katafaren parking space ne mai ɗauke da ƙaton rumfa da suke ɗauke da wasu shegun manyan motoci kusan kala biyar a wajen. Ƙirar Mercedes-Benz, McLaren Solus GT, Rolls-Royce Boattail, Bugatti, GTF Cruiserland. Motocin kawai abun kallo ne. Daga gefen dama kuma shuke-shuken fulawowi ne a wajen masu matuƙar kyau da ban sha'awa, launin ja da yellow. Daga ɗan gefen parking space ɗin, wani katafaren wajen hutawa ne da ke kewaye da gilas. Wajen ɗauke yake da wasu fitattun kujeru masu numfashi set ɗaya launin sky blue. A tsakiyar kujerun kuma wani haɗaɗɗen sofa table ne mai ɗan girma a wajen. Gefe guda kuma wani ƙaton deep freeze ne a wajen da ke ɗauke da lemukan sha. Kai, ko ta ina gidan nan ƙarshe ne, ya haɗu ba ƙarya. Daga cikin gidan kuwa wani ɗan ƙaramin terrace ne wanda kai tsaye mutum yake iya hango unguwar da motoci a bakin titi da kuma kai kawon jama'a tsilli-tsilli. Wanda wurin akwai taga mai girma a wajen da ke rufe cikin farin kyakkyawan labule. Terrace ɗin na ɗauke da doguwar kujerar hutawa, wato sofa ta zaman shan iska. Sai wani ƙaramin tebul na gilas a gabanta wanda ko da yaushe za ka same shi cike da kayan marmari cikin ɗan ƙaramin basket, babu dare babu rana. Sai gymnasium daga gefen wajen wanda yake shaƙe da kayan motsa jiki, babu abin da babu, kama daga na yi a zaune, a tsaye, a kwance, da rigingine, na gudu, duka dai babu nau'in da babu. Unguwar Islamabad kenan. Ƙerarriyar unguwa wacce take cikin jerin rukunin manyan unguwannin birnin Switzerland kenan. Unguwa ce da duka tsarinta yake na manya masu ji da gidan rana, wato naira, wacce baki ɗaya jerin rukunin gidajen irinsu ɗaya ne daga waje, sai daga ciki ne abubuwa suke bambanta, wanda a can ne manyan 'yan siyasar mu ke ɓarar da kuɗinsu ta hanyar kama irin manyan unguwanni, wasu ma kuwa siya gidan suke kai tsaye, wanda inda kuɗin za su zo su baza mana a tamu ƙasar, da talauci bai yi zurfi har haka ba. Amma rashin kishin kai da nuna lallai su ɗin wasu shegu ne a ƙasar suke fita yawon outing manyan ƙasashen wajen su yi chilling abinsu. Yake kuwa Tsaye yake ya ɗan rankwafa daga saman terrace ɗin, yana kallon duk wani shige da fice na manyan motoci da ma ƙananunsu. Sanye yake cikin wasu guntayen ƙananun kaya, kansa babu komai sai ma gashin kansa da ya baje, wata har tana zubowa ta saman goshinsa. Kana ganinsa ka ga Ba'indiye sak. Hannunsa riƙe yake da wani glass cup wanda pineapple juice ke ciki, yana sipping a hankali. Idanunsa a lumshe yake, kunnensa manne da Bluetooth yana ba da jar danja da koriya. Wanda hakan kai tsaye ke nuni da cewar waya ce yake ko kuma yana jin music ne. Ware manyan idanuwansa ya yi a bazata, maganar da aka faɗa mai na sake bugun ƙirjinsa, amma sam hakan bai nuna alaman hakan a tattare da shi ba. Mira kuwa, a lokacin da na buɗe ido na gama tabbatar da AK shine mijin da aka ɗaura min aure da shi, na ci alwashin sai na yi sanadiyar rugujewar rayuwarsa gaba ɗaya. Sai dai ashe lamarin ba haka yake ba. Mutumin da ake ma kallon ɗan ta'adda ya rikide ne wa al'umma, duk da kasancewar shi ɗin ba haifaffen Najeriya ba ne. Mutumin da zuciyarsa take a tsarkake, kullum kwanan duniya yana yin sa ne cike da tarin son ya ga kowace al'umma ba ta cikin matsala. Mutum na farko kenan da na fara ganin irinsa, mai wankakkiyar zuciyar da babu algus a cikinta. Mutum ne wanda kai tsaye za mu iya kiransa da mai zuciyar zinare, ko ma na ce lu'u-lu'u, ko zarce haka. Tun daga lokacin da na gama fuskantar komai, shi kansa na gama fuskantar rayuwarsa abar tambaya ce, don cike take da tarin sarƙaƙiya, wanda ba don tsayayyar zuciyar da yake da ita ba, wanda da wannan tsayayyar zuciyar ne ya ma 'yan uwansa katanga ga dukkan tarin ƙalubalen da ke fuskanto su. Wanda da a ce zuciyar ba a dake take ba, da an jima da kai ta ƙas, an yi dumu-dumu da ita kai tsaye. A ranar da na gama tabbatar ma kaina cewar eh, lallai shi ɗin abin a tausaya masa ne, a wata rana a wani dare mafi tsananin duhu, wanda magauta suka yi amfani da lokacin don son cikan muradinsu. Amma da ke babu haƙƙin kowa a kansa, sai Allah ya sauya musu mugun nufinsu ta hanyar katangar da Allah ya gina tsakaninsa da zina. A ranar a kuma lokacin, a hankali iskan ke kaɗawa gwanin birgewa, yanayin weather garin gwanin ban sha'awa mai cike da daddaɗan yanayi. Ga yanayin garin da hadari ya ma samaniya ado ta hanyar mata ƙawanya. A hankali a hankali iskan ke kaɗawa mai tafe da ƙamshin ƙasa, amma hakan bai hana ka ji daɗin iskar da ke kaɗawar ba. A hankali AK ke tattako staircase yana saukowa, jikinsa sanye da wando three-quarter blue da sweater shirt mai laushi marar nauyi fara ƙal kamar auduga. Sai ɗaukar ido take tamkar yanzu ne ya fito da ita daga cikin kwalinta saboda haske. Sai ya ɗaura denim jacket blue color mai ɗan girma a saman farar rigar. Hannunsa na ɗaure da tsadaddar gold watch mai bala'in kyau da tsada, sai ƙyalli yake yana ɗaukar ido. Ya haɗe kyakkyawan dogon gashin sannan da ya sha gyara ya ɗaure a can ƙarshen ƙeyarsa, sai wani da ya zubo kaɗan ta gaban goshinsa kamar mace. Fuskar nan a ɗaure tam, kai da ganinsa ka ga lion ɗin ne da gaske, don ya ci a kira sa da gagaliyon ɗin. Tafiya yake cikin majestical takunsa na isa da kuma izza, kai tsaye dining room nashi ya nufa. Jibga jibgan bodyguard nashi na zagaye da falon har zuwa dining area ɗin. Sanye suke cikin suit baƙi da glass baƙi a face nasu. Fuskar nan tasu kamar hadari a ɗaure ta mau, babu alamar imani ko ɗigo a ransu. Sun jeru yali gefe da gefe, sun sanya tebul ɗin a tsakiyarsu sun yi ma wurin zobe. Don AK bai iso wajen ba suka fara sara masa, ko kallon inda suke bai yi ba, ya nufi saman kujerar tebul ɗin. A sukwane ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya ja masa kujerar baya. Zaune ya kai yana crossing ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, haɗi da daƙilar wayarsa. Da hannu ya ma ɗaya daga cikin su nuni da wata luxury warmers mai ɗauke da hot grilled chicken. Nan take ya fara serving nashi tare da tura mai gabansa. A nutse ya check up na cikinsa, yana miƙewa tsaye bayan ya wanke hannuwansa, don ba ɗabi'arsa ba ce cin kowanne irin abinci da spoon. A nutse ya bar wurin directly yana mai nufar garden nashi ta keɓantacciyar hanyarsa. A nutse take dumfarar garden ɗin, yanayin wajen na sake burge ta sosai, musamman yadda yake samun kyakkyawar kulawa. Sanya ƙafafunta kenan sautin muryarsa shine abu na farko da ya fara ziyartar kunnenta, kafin daga bisani idanunta suka sauka a kansa. Daidai lokacin da shi ma ɗan motsin da ya ji ya saka shi ɗaga kai, idanunsu suka sarƙe wuri ɗaya. Yana daga tsayen dan shigowarsa kenan shi ma. Hannunsa guda ɗaya cikin aljihunsa, ɗayan kuma mug ne na tea party da bai gama sha ba yana sipping nashi a hankali. Wani kallo ya wurga mata, ganin yadda ta kafe shi da mayun idanunta. Bakinta ta murguɗa mai tare da jan ƙaramin tsaki tana ɗauke kanta a kallonsa. Cak ya tsaya da sipping tea ɗin da ya yi niyyar yi. Lumshe idanunsa a nutse ya yi, yana jin wani irin ɓacin rai na taso mai. Idan har daidai kunnuwansa suka jiye masa, kamar sautin tsaki ya jiyo wanda ya ga alamun fitarsa daga ɗan ƙaramin bakinta da ta turo shi gaba, lokacin da take haɗa sautukan tsakin.
Ba tare da ta yi aune ko tunanin hakan ba, kawai sai ganinsa ta yi gabanta, yana binta da wani irin kallon da ta kasa gane masa. Haka kawai ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa, kowanne sashe na jikinta ya yi sanyi saboda yadda ya zuba mata mayatattun idanunsa. Yana jifanta da wannan kallon da har yau bata san ma'anarsa ba. Numfashinta ne ya soma ƙoƙarin seizing, ganin irin kallon da yake binta da shi, ga kuma daf da daf ɗin da suka yi, ya mugun takura mata. Sake waiwayowa ta yi, still har yanzu ita yake kan kallon da ke sake tunatar mata farkon ganinta da shi. Sake janye idanun nata ta yi, ta mai da dubanta wani wajen daban. Gaba ɗaya kallon da yake mata ya wuce ka'idar da jarumtarta za ta iya ɗauka. Uwa uba kuma shirin rikicewa take yi gaba ɗaya, saboda yadda tsananin ƙwarjininsa yake sake cika ta. Da wani irin hanzari ta nufi hanyar barin garden ɗin da zummar fita. Amma kuma kafin ta isa har ya isa ya tare hanyar, ya kuma sake tsare ta da shegun idanun sannan. Wa kika ma tsaki? Ya jefa mata tambayar kansa tsaye cikin izza da ƙasaitarsa. Ta yadda makaran kunnuwanka suka jiye maka, yanzu ma sai su baka amsarka. Kai tsaye ta jefa masa amsar tambayar bayan ta ɗauke kallonta daga gare shi. Ko? Ya faɗi wani shegen murmushin gefen baki na suɓuce masa, na irin mamakin yadda take iya jifan shi da duk wata maganar da ta zo bakinta. Amma kuma ba abin mamaki ba ne, idan ya yi duba da yadda ta mu'amalance shi a gidan jaridarsu. Da yadda duk wata haɗuwa tasu ba sa taɓa wanyewa lafiya, sai ta jefe shi da duk maganar da ya zo bakinta. Fuskarta yake duba, yana son gano daga inda ta samo wannan ƙwarin gwiwar har take iya tsayawa a gabansa ta gwada masa rashin kunya. Ya yi imanin har zuwa yanzu bata gama sanin ko waye shi ba, amma a yadda ya lura akwai ƙuruciya sosai a tattare da ita. Idan ya ce zai punishment nata, ɗan ƙaramin abu kawai zai yi da zai bata zazzafan wani, ta yadda ba za ta sake marmarin maida masa kowace iriyar magana ba ce nan gaba. Ganin abin da yake shirin aikata mata ne ya sanya ta fakar idonsa, ta tunkuɗe mug ɗin da ke hannunsa, a take tea ɗin ya ɓare masa a jiki, ita kuma ta ranta a nakare tare da barin garden ɗin. Da ke yanzu kamar ya zame min izini, sai na shiga sassan Moh da kuma Umaima. Haka kai tsaye na biya ta duka passes nasu. Tsaye na ga Yasmin, wacce nake ma fuskar ta kallon kamar na taɓa gani ko dai na taɓa saninta. Kuma tun da ta zo gidan sau biyu muka haɗu. Sam yarinyar bata da ɗabi'u masu kyau, ko dan dama haka gidan yake ohon musu dai can ta matse musu. Ki tabbatar a daren yau ya sha wannan lemun, don shi ne kaɗai hope namu a kansa. Na tabbata duk inda ya kai ga kamewarsa da wani jiji da kai nasa, wannan karon dole ya zo hannu. Ni kuma daga lokacin da kika tabbatar min da ya sha, daga lokacin nawa aikin zai fara bayan lafawar komai. Kana ki tabbatar kin sha duk abubuwan da na baki. Kana bana da buƙatar ko da ɗanki ne ya san da wannan shirin namu akan wannan shegen yaro. Daga nan idona ya fara ganin bibbiyu. Ina tunanin su kuma waɗannan mutanen har abada a haka za su ƙare kenan a yawon tuggu da cutar da mutane. Kowanne mai tsautsayin ne wannan? Na faɗi a raina. Ko ma waye, Ubangiji kar ya baku nasara a kansa. Na faɗi a bayyane ina barin ɓangaren zafi biyu na haɗe min a lokaci guda. Lallai wannan gida sai addu'a, kowa babu alkhairi a zuciyarsa. Maganganun waccan ranar ne suka shiga dawo min, turiyan turiyan. Ras, na ji gabana ya yi wani irin mummunan bugu. Ina jin zuciyata na dunƙule min wuri guda. Eke, na ambata a bayyane, don ranar ma a kan shi ne na ji duka maganganunsu. Tabbas shi ne. Na sake faɗi ina jin yanayin bugun numfashina na sauyawa daga matakin da yake zuwa wani matakin na daban. Ya Rab, kar ka baiwa waɗannan mutane damar cutar da wannan bawan naka. Kawai sai tsintar bakina na yi yana mai wannan addu'ar. Gaba ɗaya yanzu kam shi kansa tausayi yake bani, don ya ci a tausaya masa. Amma shi girman kai da zafin kansa ba zai taɓa bari ya fuskanci hakan ba. Haka na koma sashin Um suƙuƙu, har yanayina yana kasa ɓoyuwa na halin da nake a ciki, wanda hakan ya kasa ɓoyuwa har Um take tambaya ta ko lafiya. Amsa na bata da cewar lafiya lau nake, kawai dai ban jin daɗin jikina ne. Kwanciya na yi, babu abun da ke tada ni in ban da sallar da nake tashi na yi. Haka har aka yi sallar isha'i, wanka ne na zira riga da wando na barci masu ɗan kauri, wandon ba dogo ba ne har can ba. Babu daɗewa da kwanciya na, Um ta shigo hannunta riƙe da tea flask. Daughter, taimaka ki bi min gaga da wannan, duk yau ban ji shi ba tun fitansa na safe. Ta faɗi tana bani tea flask ɗin. Gabana ne na ji yayi mummunar bugu. Sanin cewar mutum ɗaya ne take kiransa da gaga ɗin, wato AK. Jiki babu ƙwari na miƙe tare da ɗora after dress a kan kayan baccin da ke jikina. Sai da na je har bakin ƙofa Jesira ta tsayar da ni.
Ban tashi aune ba sai ji ne tana feshe ko ina na jikina da turare. Bige hannunta na yi ina faɗin, "Ban son iskanci fa Jesira, me kike yi haka?" Na tambaye ta ina janye jikina. "Wa ya ce miki ana zuwa wurin miji haka saƙaƙau, babu ko ɗan ƙamshi haka? Ke fa na ma fahimta, ni ne da kaina zan zaunar da ke na koya miki darussan da ke cikin aure. Irin yadda ake mallake zuciyar mijin nan ya ji duk duniya babu macen da ta kai mace a gare shi in ba ke ɗin nan ba. Je ki dawo, wallahi daga yau za mu fara sabon darasi, don da gasken gaske so nake ki mallake a ki ta yadda wannan ɗan banzan zafin kan nashi zai ragu. Ban hanya na wuce Jesira, tun da shirme ne a gaban ki ke." Na faɗi ina ƙoƙarin raɓa tana wuce. Da gaske so nake ki zama cikakkiyar matar Samira. Ban ko sake waiwayo ta ba, duk kuwa da cewar ina jin maganganun shirmenta. Duk inda na keta na wuce, sai ka ga hadimai na rusunar da kawunansu ƙasa, wanda hakan sam ni baya min daɗi baki ɗaya. Sai dai babu yadda na iya, tunda suka san matsayina a gidan kuwa. Duk tako ɗaya da zan yi ina jinsa ne tare da bugun zuciyata. Ras, gabana ya bada sautin bugu. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.